Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Har yanzu dai muna cikin ci gaban labarinmu mai suna Ƙuruciyar Minal, kashi na 39. Bismillahir Rahmanir Rahim. Salati Sabir yayi ya ce, "Bishira, shine kika ɓoye min baki sanar da ni ba? Sannan kuma baki sanar da wani daga cikin gida ba?" Ta ce, "Ni ma a ƙwararren lokaci na sani, shi yasa ma na nemi tuban kowa don na fahimci rayuwa ba a mata garaje. Sai ta aiko ma da abu a lokacin da baka tsammace shi ba." Riko hannunta yayi tare da zura mata hijabi sai family house ɗin Alhaji Mansur. Domin a fara gwada su ko za a samu wanda ya hau daidai da dangi. Ko za a samu wanda ya yi daidai a dangi kamun a fita waje, wato match related donor. Babu ɓata lokaci suka nufi asibiti yayin da mom ta yi ƙoƙarin kiran Yazid amma it is not reachable, don haka ta bar masa message. A gida kuwa su Zayya ne suka iso, nan aka yi introducing mata su waye su Zaliha. Kabir yaron su Loko ya ce la kamar su ɗaya. A nan dai ya ta musu yaranta yana nuna cewa ai bai san da cewa Zayya ta fi Sahala kyau ba, ya yi saurin cewa yana so a bashi auren 'yar Sahala. Daga nan ne ma sai yake roƙon ita Zayyan akan cewa ina in ta haihu za ta bashi 'yarta shi ma ya aura. Ma'ana dai ya haɗa kyawawan mata guda biyu ya aure su. Minal ne ta daki Zaliha na wasa tunda a gaban yara suke, ta ce, "Zali, ke yanzu duk iyayen naki sanda kika juye shi akan ɗanki? Kai kuma kana gani ka bar ta Uncle Luku?" Kabir ne ya kyalkyale da dariya ya ce, "Daddy, dama sunan ka Luku?" Ya ce, "Daga yau Daddy Luku zan na ce maka." Kyalkyalewa aka yi da dariya, sannan Zayya ta ce, "Mommy, Ummi," tana nufin Minal kenan, ta ce, "Ni fa ban gane ba." Wucewa Zayya ta yi don ba ta lokacin zauna gefen Minal tare da cewa, "Ummi, ke nake saurare." Sahara ce ta yi saurin zama gefen Zayya ta ce, "Sister, albishirinki, aikin kusa zama anti." Zai ta ce, "Ban gane ba. Tun ban ce goro ba?" Sannan ta washe baki ta ce, "Ki ce Allah." Minal ta ce, "Wai, kukan baku da kunya ne?" Zayya bata ma bi ta kan zancen Minal ba, ta rage murya ƙasa ƙasa ta ce, "Sis, ba ni sirrin." Sahara ta ce, "Ya fi ƙarfinki, sai dai ki je ki ce wa mijinki ya faɗa miki." Zayya ta ce an gama, don ita fa a tunaninta wani abun za a sha. Shi yasa ko a jikinta a inda take zaune ta kalli Sahir ta ce, "Bro, wai ka san sirrin?" Toshe mata baki Sahala ta yi tare da wucewa ɗaki da ita don ta ga alamu kan da matsala. Hira suka sha sosai kamin Yazid ta ce, "Ina wayata mu ɗauki hoton tarihi." Kabir da ke gefe ya juya ya kalla ya ce, "Big boy, je ka kira mana aunties ɗinka." Sannan ya ce wa Minal ta ɗauko wayarsa a ɗaki, ta ce, "Aiko ka ga mun manta ba mu kira Safina ba." Ɓata rai Yazid ya yi don shi already ya sake ta. Ya sake ta ne tun san da ya dawo cikin hankalinsa, don haka ya ce, "Kira ta, dama akwai abin da nake son faɗa mata, sai mu yi hoton ƙarshe." Ɗauko wayan Minal ta yi ta kawo masa sannan ta tafi kiran Safina. Aiko tana buɗe banɗaki ta kwala wa Yazid kira. Haurowa sama suka yi suna tambayar lafiya. Hannunta na rawa ta nuna masa banɗakin, salati suka saka. A bayansa suka ji an ce, "Kin kashe ta, kin kashe min ‘yar uwata." A asibiti kuwa an gwada su duka family ɗin, wato donors, su mama, Nafisa da antinsu, ana tsammanin result. Sai ga su Yazid sun shigo da gawar Safina. Wajensu suka je suna tambayar su, lafiya? Wata fitsararriya ta ce, "Me kuwa ya faru? An kashe mini ‘yar uwata, to wallahi za a yi ta." Ran Yazid ne ya ɓaci yadda ya hakince cewa yadda ta hakince cewa Minal ne ta kashe Safina. Mari ya falla mata ya ce, "Ke baki da hankali ne? Kin san cewa wannan maganan ba karama ba ce? Zancen ne ya miki daɗi har kike barbada cewa ita ta yi kisan bayan kin san hukuncin kisa ne ga duk wanda ya kashe?" Likita ne ya fito ya tabbatar musu da cewa tabbas Safina ta mutu. Daidai lokacin ma likitan Bushira ya fito, shi ma ya ce babu wanda ya yi matching. Iyayen Safina ne suka fito suma suka iso da 'yan sanda. Ya ce, "Wace ce ta kashe mini ya?" Fitsararriyar nan ne mai suna Bili ta nuna Minal. Kama ta 'yan sanda za su yi, ya suke yi dariyar manya ya ce, "Da alamu kuɗin sabbin jini ne, baki sani ba ko? To wanda bai sani ba ya sani, wanda ya sani ya ƙara sani, ni ne nan retired Major General Yazid Abdulmajid Umar. Kuma duk wanda ya sake taɓa mini mata, to lalle ya shirya zama gidan yari. An yi bincike ne da za a je da ita a kashe? Alhalin wannan lamari mai sauƙi ne. A ɗakinta akwai CCTV, kawai dubawa za a yi." Haka dai Yazid ya yi musu wankin babban bargo, kamun aka duba footage. Aka duba footage ɗin aka ga abin da ya faru, nan suka ba su haƙuri aka yi jana'izanta. Yayin da aka tambayi su Yazid ko dai a willing to a duba bone marrow, ko Allah zai sa a dace ya yi matching na Bushira. Ko da suka koma gida, jikin kowa ya yi sanyi na mutuwar Safina, duk da ko ba wani shakuwa suka yi ba. An yi jigun-jigun a falon, kowa na kallon kowa.
Zayya dai magana ɗaya ke ci mata tuwo a ƙwarya, ganin kamar ba su damu ba, yasa ta gyara zama. Falon yayi tsit, don haka ta yi gyaran murya tare da turo baki ta ce, gaskiya ina da magana. Wayya na kowa ya ki faɗa min sirrin ne. Abin da ya fito na gaba a bakinta shine yasa kowa ya sha jinin jikinsa. Ya Sahir, gaskiya fa dole ne ma ka yi min cikin nan, ehe. Bata rai Yazid yayi duk da bai ce komai ba, yayin da Minal ta rage goshi domin shirman Zayya ya fara fita mata akai. Zaliha ne ta ce, ke, tashi ki ba mutane waje, ba masu rashin kunya. Kallon Sahir ta yi ya kawo agaji, amma bai ce mata komai ba sai harara da ya falla mata ya bar ɗakin. Tashi ta yi a kufule tana bubbuga kafa da yarfa hannu ta faɗi ɗakinta ta faɗa kan gado. Kuma ta sake tana faɗin, to ni me na yi daga cewa ina son na haihu shine zai ya zama rashin kunya? Kowa baya son ya taimaka mini ne? To ai in kun san wata ba ku san wata ba. Wayar da ta janyo ta rambatsa ma Halisu kira, duk da ko tana jin haushin katinta da zai kare don international call kati yake sha kamar ni. Ringin waya ya fara yi yayin da take gunaguni. Gar ta kira Harsi don Yarsil sai ta yi ta tsokananta. Kuma ta san ba ta wani ba ta shawaran arziki. Ɗauka Halsi ta yi tare da fasa ihu ta ce, Besti, har na yi missing ɗinki. Ni ma kin ga yanzu nan na iso ƙasar mu. Wai shin kin yi magana da Yansil kuwa? Me yas? Zayyana ta tsaye ta ta hanyar cewa, ni duk ba wannan ba. Ba shi yasa na kira ki ba. Na kira ki ne don ina neman taimako da shawara nake nema. Gyara tsayuwa Halsu ta yi don a airport ma take. Ta ce, to ina jinki. Muryan abin tausayi Zayya ta yi. Ta ce, kin ga ni ina dawowa gida kawai sai na tarar yan biyu na tana ciki. Halsu ta ce, to kukan Hausawa haihuwar wuri gare ki daga aure? Ai auren ma yayi wuri mu kin ga? Zai ta ce, zaki saurara ko surutu zaki min? Halsu ta ce, to ina jinki. Zai ta ce, to ni ma fa so nake na haihu. Halsu ta ce, mene? Ke Zayya, yar yarinya da ke ce zaki haihu, shekaran ki 16 ne fa, idan kika fara yoyon fitsari fa. Zai ta ce, wai ke baki san zamanin nan ba? Wai ke baki san zamanin da su ma a irin shekarun nan suke haihuwa ba? Wasu ma basu kai ba, kuma sun mutu ne? Kuma da mutum bai kai haihuwa ba, ai ba zai ɗau ciki ba. Ni dai yanzu shawara nake son ki bani. Wai ni a garin yaya ake ɗaukan ciki? Ajiyan zuciya Halsu ta sauƙi ta ce, to mu dai a garinmu abin da na sani shine idan mutum yana neman haihuwa bai samu ba, to sai ya je wajen baita ya yi sadaka sannan ya sanar akan a taya shi da addu'a. Zayya ta ce, to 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 na gane. Halsu ta ce, ko kuma? Zai ta ce, a'a ya haka? Kina fatan kan wannan hanyar ta bulle ne zaki bani wata? Ki bari na gwada wannan mana. Kashe wayar ta yi tsabar kaguwa bata jira ta ji sauran zancen ba. Kiran kawarta na tsohuwar makarantarsa ta yi. Tsohuwar makarantarsu wanda kafin a yi mata transfer, kuma ita kawar tata a Kano suke. Tana ɗauka ta ce mata ta turo mata da account number, za ta tura mata kuɗi da za a ciyar da mutum 20 na kwana 3. Da fatan kuma Allah ya cika mata burinta. Ƙawar tata mai suna Fati ta ce, ke ko menene wannan burin naki? Kuma ni in ce wa iyayena mene? Ya ta ce, haba Fati, ai kin fi ni dabara, zaki san abin da zaki faɗa musu. Zan taura miki kuɗin don Allah ki taimaka min. Fati ta ce, to shikenan, sannan suka yi sallama. Shiryawa ta yi, ta fito har lokacin su Minar suna falo. Suna zaune suna hira, amma Kabir ya yi bacci an kai su ɗaki. Simsim ta wuce. Ta ɗauka ma ba su ganta ba. Ba tare da sun kalle ta ba, Yazid ya ce, Hajiya, ina zuwa? Ji ta yi kamar ta fashe da kuka. Dan bata so su lura da ita ba. Tsarewa ta yi za ta fice, Minal ta ce, kina ƙara taku ɗaya zan karya miki kafa. Kukan shagwaba ta fara yi kafin ta koma ɗakinta ta faɗa kan gado ta fara kuka. Sahir ne ya shigo fuskarsa a tamke, rigarsa ya cire, ya ɗale kan gado. Bai ce mata komai ba, jin alamun kamar an shigo ɗakin yasa ta ɗago ta kalle sa. Ta ga ya kwanta, ko kallon ta bai yi ba, bai kuma yi mata magana ba. Ƙofa ta yi ta ce, wato kai baka damu ba, ma baccin yamma za ka yi. Bayan ni ina nan ina ta fafutukar yadda zan haihu. Datse ta yi ta hanyar cewa, ke ni ban san shirme, an ce miki ta ki haihuwa? Ko ma za ki haihu, a wannan haukan za ki haihu? Ihu ta fasa masa har da bori. Ta ce, dama na san ba so na kake ba, kawai saboda Abba ne ya ce ka aure ni ka aure ni. To ta Allah ba taka ba, ko da kai ko babu kai sai na haihu. Tana kaiwa nan ta shige ban ɗaki tare da feci majina. Sakan baki yana kallon ta. Shi ya ɗauka ma da wasa take, ashe dai bata san me take yi ba. Dariya ma ta bashi ya ce, to sannu fagal, dole ma sai da ni ɗin. In ko ba haka ba sunan ɗanki shege. Ihu ta ƙara ƙurmawa ya ce, ke ni fito ki kama ruwa in sha. Ta ce an ki ɗin. Yazid ne ya kira Sahir a waya ya ce, ka ce wa matarka idan ba daina jin wannan gunji kukan nata ba sai na karya mata kafafu.
Zama ta yi a banɗakin ta sha kukanta, ko da ta fito har yayi bacci, cire masa safa ta yi ta wulla a kayan wanki, tana fatan Allah ya karɓi wannan aikin ya bada ciki, don aikin alkhairi baya yawa baya kaɗan, balle namiji. Har tsawon kwana 3 kullum sai ta yi ƙoƙarin fita, amma sai a kama ta. Hakan yasa ta neman lambar Malama Amina, Aunty Clavanti. Tana kira, aiko ta yi sa'a ya shiga, sallama ta yi, suka amsa suka gaisa. Ta ce daman shawara ce take nema, yaya za ta yi ta samu ta haihu. Malama ta ce mata da fari da shi haihuwa nufi ne na Allah, wato ba a yi masa dole. Kyauta ne, ya ba wanda ya so ya hana wanda ya so, ba wai don baya son ka ba, sai don ya gwada imaninka. Wasu sai su yi ta wahalar nema, amma Allah bai ba su, wasu kuma ba su nema ba sai Allah ya ba su. Sai ya ba su ko wahalar rainon ciki ba su sha ba. Don haka ki dage da addu'a, sannan ki je ke da mai gidanki a duba ku domin tabbatar da lafiyar ku. Sai dai kuma muryarki ba ta yi kama da ta babbar mata ba, balle a ce kun daɗe ba ku haihu ba. Don haka za ku fara nema. Ku ƙara haƙuri, sannan kamun malama ta ƙara zancenta layin ya tsinke, kuma babu wata hujja don ba rashin network ba ne. Ashe daɓawa ta yi da hannunta ba ta sani ba. Ko da ta sake kira, busy ake ce mata, don haka ta haƙura. Tsalle ta daka ta ce ashe ashe sirrin da ake faɗa min kenan, wato dai wasu su haifa ne, wasu kuma Allah ya ba su ba tare da sun yi renon ciki ba. Wato ba tare da sun yi cikin ba, ita ta ɗauka malama haka take nufi, ba ta san malama na nufin ba tare da an sha wahala ba. Dan a tunaninta babbar mace ce, shi yasa ba ta yi mata fashin baki ba. Shiryawa ta yau ma kaman kullum, ta sansado ta fito, aiko Allah ya bata sa'a babu wanda ya ganta har ta bar gidan. Taxi ta hau, ta ce a kai ta inda ake samun yara. Shiru yayi yana tunani ko orphanage gidan marayu take nufi. Sai ya kai ta can, sai ta sauko, aiko ta yi sa'a ranan. Ta yi sa'a ranan ana wani celebration, don haka iyaye da yawa sun zo da yaransu. Sun zo da yaransu manya da jarirai domin taya marayu murna. Wata ta gani da ɗanyen jariri ta ce la wancan mata samu, don haka ta tare ta. Gaisawa suka yi, ta ce don Allah ina kika samu ɗan nan? Mata ta ce ban gane ba. Lafiyar ki kuwa ɗana ne. Wucewa ta yi tana mamakin yadda shigewarta lafiya lafiya amma kamar taɓaɓɓiya. Zayya kam taɓe baki ta yi tana jin daɗi. Tana jin daɗi ta yi wa ‘yar uwarta wayo ba sai ta sha wahala ba za ta samu ɗa. Haka ta yi ta bin mutane tana musu tambayar mahaukata har aka samu wasu Yarbawa suka biyo ta da gudu sanadiyar ɗaukan jaririnsu da ta yi a ƙarƙashin bishiya a tunaninta Allah ne ya aiko mata nata. Har tuntuɓe ta yi ta gurɗe a ƙafa. A taƙaice dai ta ci bakar wahala kamin ta dawo gida ta yi lubus, aiko ta samu an yi cirko-cirko ana neman ta. Tana shigowa Yazid da tsumagiyarsa a hannu ya ɗaga kamar zai tsula mata, tsurewa ta yi ta turo baki tare da Nilda ta fara kuka. Zama suka yi, Yazid ya ce maza yi bayani, hannu ta yi ta fara, Abba dan Allah ka yi haƙuri, ni wallahi na ji jiki na haƙura da haihuwar ma tunda na ga kowa ba so yake na haihu ba. Tsaro musu labarin ta yi tun daga sanda ta dawo ta tarar Sahal na da ciki har zuwa yanzu. Ajiyan zuciya Yazid ya sauƙi ya ce ba haihuwan ba ne ba ma so ki. Muna son ki haifa mana jikoki. Irin maganar da kike yin ta ne gatsau. Ita ce babu daɗin ji, kin ji? Kuma ma waye ce miki tsinto da ake yi? Ni wannan maganar ba hurumina bace, idan kin ƙara girma za ki fahimta. Ba zan ce na yi nadamar aurar da ke ba, amma gaskiya akwai ƙura. Dariyar da Sale ke riƙewa ne ya kubce, ta ce Abba, dama kai ma ka iya cewa akwai ƙura? Murmushi ya ce, me zai hana shi kuwa? Ai ni ma sanda nake matashin saurayi sai san ƙwaro ne ni. Dariya kowa yi sanda zai ta tashi sumul sumul ta haura sama. Direct ɗakinta ta wuce, Minal ne ta yi wa Sahir ido alamun ya bi ta. Yana haurawa ita da Zaliha suka tafa. Yazid da Lugo suka ce, mata da gulma. Yazid ne ya kalli Mashkur ya ce, tuzuru wai ba za ka yi aure ba ne sai ka mutu. Shafa gemun shi ya ce, kwantar da hankalinka, ai a asibitin nan na killo na bisa kanwar Bushara da alamu da ita za a yi. Yazid ya ce ya fi maka. Jamal ne suka shigo shi da Zakiya sun dawo daga koyar tafiya don yanzu ta ajiye ƙarfin koyon a gefe. Jamal ya ce, me ake yi babu mu, na ga ana raha. Kamun a amsa mishi wayan Yazid ya yi ringin. Mum ce ta kira, ya ɗauka, ta ce ɗan albarka, ku zo yanzun nan, kai da Dauta. Mun kira iyayenta ma, akwai magana. A hanzarce suka shirya za su fice, Minal har za ta kwankwasa wa su Zayya ƙofa. Yazid ya hana ta, janyo hannunta yayi yana mata wani murmushi. Murmushi mai kashe jiki. Manna ta yi a jikinsa tare da shinshina wuyanta. Kunnen ta ya ɗan ciza sannan ya raɗa mata, ba kya son jika ne? A hankali ta ce ina so. Har tana mamakin yadda muryanta ya sarƙe lokaci ɗaya. Yazid ya ce ana making baby, ana making mana baby, shine zaki datse su? Bai irjinsa ta yi, ta ce kai baka tsufa ne da wannan abun? Shekara 50 fa kake dosa. Yadda dariya ya ce, ji yadda muryanki ya sauya. Tsaban mayata, amma ni ake ce mun bana tsufa. Handsome da ni irin haka, yanzu dai zo mu je ɗaki, sai mu gani ko na tsufa. Ta ce kiran momi ɗin fa, ya ce babu matsala.
Zai iya jira, kin san fa ya kamata mu yi wa twins gambo. Dukan kirjinsa ta yi. A cikin wasa ya dangwale hancinta. Loko ne ya gyaran murya ya ce, "Malamai, akan tsakiyar bene kuke, kuma kar a makarantar mun da yaro." Kallon Kabir da Zaliha ta sa wa hannu ta rufe wa ido suka yi, yayin da yake killa ido ɗaya yana gulma. Ganin takuran ta yi masa yawa, yasa ya ce, "Momi, ni ki bar ni, menene ban gani ba? Duk da cewa ke da Daddy kuna faɗa wani lokacin ina kallon ku idan muna falo. Sai in yi kamar ina bacci, ina gani kuke yin kiss," yayi spelling musu. Minal da Yazid ne suka wuce suna faɗin, "This one pass our level," yayin da Luko ya kalli Zaliha ya ce, "Tabbas na miki godiya da kika sa muka yi masa ɗakin sa. Muka yi masa ɗakin sa na daban tun yana da shekaru 3." Dariya ya ce, "Da an ji kunya ko, Daddy?" Shiru Loko ya yi kamun ya ce, "My boy, ka daina irin wannan maganan, babu kyau kaji. Kai jarumi ne, babu kyau. Kaji ko?" Ya ce, "Okay, Daddy." Bayan su Yazid yaron ya bi kamin Loko ya ce, "Dole mu ƙara kiyayewa, da alamun yaron nan yana da wayo. Wasu lokutan laifin iyaye ne ke sawa yaran su ɓaci." Murmushi ta yi ta ja kumatunsa. Ce, "For the first time, a karo na farko ka faɗi magana wacce na yi amanna da ita, babu musu." A ɗayan ɓangaren ɗakin su Zayya kuwa. Zan so masu sauraro ku biyo ni a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Na gode da ƙwarin gwiwan da kuke bani na wajen commenting, liking da kuma sharing. Mu haɗu a kashi na gaba kuma na ƙarshe nake fata insha Allahu. Taku har kullum Aisha HK. Na gode. Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da littattafan Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.